Musa Mai Sana'a ya ba da haƙuri akan wani furici da ya yi a cikin fim. Fitaccen ɗan wasan barkwanci a masana'antar Kannywood, Musa Mai Sana'a, ya yi wata katobara a kalamansa, wanda hakan ya sa ya dawo ya ba da haƙuri. Mai Sana'an dai ya aika saƙon ba da haƙurin nashi ne kai tsaye zuwa ga jama'ar gari da kuma hukumar tace fina-finai wadda Ismail Na Abba Afakallahu ke jagoranta. To dama dai shi Musa Mai Sana'a ya yi ƙaurin suna wajen yin kalamai a cikin fina-finai waɗanda suke yawan janyo cece-kuce tsakanin mutane. Duk da cewa duk wanda zai yi wani kalami a cikin fim, to duk abin da zai faɗa a rubuce yake a cikin wani littafi wanda ake kira script. Sai dai wasu jaruman sukan ɗan ƙara kalamai domin su isar da saƙon da ake so su isar. To a lokacin da jarumai suka ƙara kalamansu akan kalaman da aka ba su wanda suke a rubuce, wasu lokutan wannan yakan haifar da matsala, domin wani jarumin a ƙoƙarinsa na ƙara kalamai sai kuma ya sauka daga ainihin saƙon da ake so ya isar. Amma kuma idan aka duba wani ɓangaren, wasu lokutan dole ne sai jarumi ya ƙara kalamansa, saboda idan bai ƙara kalaman nasa ba, saƙon ba lallai ya isa yadda ake buƙata ba. To Mai Sana'a dai ya furta wata katobara a cikin fim, wanda har sai da hukuma ta yi magana cewa abin da Musa Mai Sana'an ya faɗa bai dace ba. To Mai Sana'an dai ya fahimta kuma ya amsa laifinsa, inda ya fito a wani ɗan gajeren bidiyo wanda bai fi minti 1 ba yana ba da haƙuri. Mai Sana'a ya ce babu wanda ya fi ƙarfin kuskure, haka kuma babu wanda ya fi ƙarfin doka, don haka shi ma ya yarda ya yi kuskure kuma yana neman hukuma ta yafe masa. Ga dai kalaman kamar yadda suka fito daga bakin Musa Mai Sana'an.
Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu, sunana Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ba wanda ya fi ƙarfin doka kuma ba wanda ya fi ƙarfin hukunci. Kowa a ƙarƙashin hukunci yake duk matsayinsa. Saboda haka ni ma a ƙarƙashin hukunci nake kuma ban fi ƙarfin doka ba. Akwai fim ɗina na Malamin Mata wanda ne wani furici, censorship board ta yi magana a kansa, wannan abin laifi ne. Saboda haka ina ba hukumar tace fina-finai ta jihar Kano akan wannan furici da ne na Malamin Mata haƙuri, kuma insha Allahu irin wannan ba za ta ƙara kasancewa da ni ba insha Allahu. Na gode. Bayan haka kuma masu kallo da sauraron mu, wani ana faranta masa, wani kuma ana bakanta masa. Sha'anin rayuwa ne haka, kuma sha'anin nema ne. Saboda haka mu a shirye muke duk abubuwan da aka gani na gyara ko na shawara, a shirye muke da a ba mu gyara, kuma a shirye muke da a ba mu shawarwari. Na gode.